Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Siyasa na gidan talabijin na Commander Online TV. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ke tattaunawa da wasu 'yan siyasa da kuma masu yin sharhi akan al'amuran siyasa. Shirin namu na yau ya samu bakuncin Injiniya Salisu Isa, ɗan takarar kansila a yankin Tudun Wada Ward. Honorable, muna ma barka da shigowa shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Honorable, a taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum. Sunana, kamar yadda mai gabatarwa ya riga ya gabatar, Injiniya Salisu Isa. Ni dai an haife ni a garin Gusau, kuma a Tudun Wada, a cikin WATC, makarantar WATC wadda ake kira Jigas a yanzu. Na yi firamare a unguwar Gwaza, unguwar Maharazu Model Primary School. Na yi secondary a Sambo Secondary School, inda daga nan na koma GTC Kaura, na rubuta jarabawar NABTEB a can. Daga nan na koma Zakas, na yi diploma. Daga nan na sake na koma makaranta. Alhamdulillah, yanzu dai haka cikin karatu ake. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na.
A ɓangaren iyali kuma?
To, a ɓangaren iyali, ina da mata, ina da yara guda uku.
To Honorable, a matsayinka na matashi, me ya ja hankalinka na fitowa takarar kansila a yankin Tudun Wada Ward?
To, abin da ya ja hankali na, na farko shine domin samar da kyakkyawan wakilci a wannan ward namu mai albarka na Tudun Wada. Na biyu, domin fitowa da girma da daraja da murubar wannan matsayi na kansilorship, wanda yake kusan in ce ya rasa waɗannan abubuwa da na faɗi na girma da muruba da sanin menene matsayin kansila. To, waɗannan su ne suka ja hankali na dai, babban abin da ya ƙara jan hankali na.
To kamar za mu iya cewa menene wa'annan abun girma da muruba ta shi kansila ne?
To, idan na ce girma da muruba, sanin ka ne, sanin kowa ne cewa wani abin da ya ɗauki kansila kawai lase mukami ne ko matsayi ne ko kujera ce ta kawai je ka na ka, wanda yake ba haka ba ne.
Kamar ba wata rawa da shi
Ba wata rawa da yake iya takawa. Saboda mi? Saboda an ga waɗanda duk na gabata ba su yi wani abun a zo a gani ba. Wani ma har ya ƙare ba a ma sanin wane ne ma kansila na Tudun Wada Ward, bari a san me yayi. Na tabbata da yanzu idan za ka bi a yankin Tudun Wada, ire-ire na da ma manya da ƙanana, ka tambaye su wane ne kansilan Tudun Wada Ward daga bakin 2015 zuwa yau, a haɗa ma kansila nawa aka yi, me a sunansu. In Allah ya so ya yarda, kana iya haɗa mutum 100 waɗanda ba su san su. To kaga me ya kawo rashin sanin su? Rashin fitowa da ita kujerar, ka nuna ma al'umma e ga abin da ake yi a kujerar nan, kuma ga aikin kujerar nan, kuma ka yi shi a aikace, mutane su ga e a ashe wannan kujerar tana da daraja, har ana iya yin abu mai kima haka a wannan matsayin, wanda yake mun rasa waɗannan. Kawai dai za a zo ne kansila, honorable a wuce, a zo honorable a wuce, babu wani abu na ci gaba ko ya yake wanda za a iya bari a matsayin tarihi, a matsayin al'umma su tuna da kai, su gane e lalle wane ya yi wakilcin mu a mazaɓanmu. Wannan shine.
To Honorable, a nan za mu iya cewa, to kai menene ƙudurinka ga al'ummar Tudun Wada idan ka samu nasarar zama kansila a wannan yanki?
Alhamdulillah, rana guda uku ne zuwa huɗu. Na farko, ina da ƙuduri wurin taimakawa akan abin da ya shafi ilimi. Ilimi kuma tun daga matakin farko, shine matakin firamare, har zuwa matakin ƙaramar secondary. In Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu damar da muka iyawa, har zuwa mataki na gaba da secondary, shine irin polytechnic da college of education, za mu muna da ƙudurora akan wannan ɓangaren. Sai na biyu shine abin da ya shahi samarwa matasa ayyukan yi. Idan na ce samarwa matasa ayyukan yi, ba ina nufin sa su cikin gwamnati ba, a ofisosa na gwamnati. Ba zan yi wannan ba, don na san abu ne wanda yanzu ko gwamnatin tarayya abubuwa sun yi mata yawa.
Ana kukan babu aiki.
Ana kukan babu aikin yi, ga matsalar tattalin arziki, ga wannan ga wancan. Amma menene, yau duniya gaba ɗaya an dawo rakiyar cewa idan mutum ya karatu sai ya yi aikin gwamnati. A yanzu ana mi ka iya ne, ba mi ka karanta ba. To alhamdulillah, muna da wannan experience na abin da ya shafi sana'o'in hannu, kuma muna da tsari wanda tun kafin mu shigo siyasa mun ɗabbaƙa shi, muna a kan shi, na koya masu sana'o'i yadda za su yi su dogara da kansu. Idan muka ce matasa, ba muna maganan maza kawai, har mata. Mata kuma hatta uwayenmu waɗanda ba matasa ba sun shigo ciki, don abin da ake cewa mata su ne gida, ko in ba su To alhamdulillah, mata uwayen al'umma, muna da tsari.
babu gida.
Yanzu idan ka duba, abun bakin ciki, abun takaici, kana zaune a gurin zaman ka zaka ga mata suna yawo suna bara, wanda yake da cewa abun yana so samun rai. Na tabbatar da wata da zaka koya mata ƙila jarin da bai wuce 10,000 ba, in Allah ya soya da za ta iya dogara da kanta, kuma har ta taimaki mijinta, har ta taimaki 'ya'yanta. Sai abu na uku, ɓangaren muhalli. Muna da ƙuduri akan abin da ya shafi tsabtace muhalli. Yanzu idan ka duba, lokacin damana ne, wani guri idan ka bi, kai da kanka sai ranka ya ɓaci. Kuma abin da bai taka kara ya karya ba, a kwashe datti na magudanan ruwa a gyara domin ruwa su zo su wuce. Su fa ruwa hanyar su duk inda suke dole sai sun bi wurin. Shi yake haifar da ambaliya, wani lokaci a yi asarar rayuka har da dukiyoyi. To insha Allahu muna da ƙuduri akan wannan, kuma akwai rawar da muke iya taka a matsayin mu na kansila. Misali, in Allah ya kai mu, abinda ake cewa kaɗan da kake da shi, idan ka san yadda za ka sarrafa shi, in Allah ya so yadda za ka yi amfanin da ko bayan ka wuce za a tuna ka. Waɗannan su ne ƙudurora na, insha Allah.
Kamar to honorable, mun ji kana bayani akan wasu sakaci ko rashin sanin muhimmanci ko aikin kujerar kansila shi ka sa mutum ya zo ya wuce, wakilai da wanda ya wakilci wurin nan ba su ma san cewa shi a kansilan sau ko san abin da ma yake yi ba. Kamar waɗannan irin matsaloli ne kake ganin su a can da gabata sun samu, wanda kai kuma in ka zo kake da ƙudurin gyarawa?
Yanzu misali, da na ɗauko magana ta farko akan ilimi, na tabbata ba zan yi ƙarya ba a wannan magana, insha Allahu, cewa ba ka iya kawo kansila guda biyu wanda yake yana iya hituwa ya bugi gaba cewa lokacin yana kansila ya taimaki yaro aƙalla 50 waɗanda suka ƙare firamare suka je sakandare suka ƙare, ko ya ce maka a'a, ya taimaki yaro aƙalla guda 10 ko guda 5 a ward ne waɗanda aƙalla ya biya masu ko da first registration ne a tertiary institution, ko kuma a'a, ya ce maka ga wata rijiya wadda rijiya ce da al'umma suke ɗiban ruwa suna sha, suna biyan bukatocinsu na yau da kullum, wadda shi ya yi ta, wadda ko bayan babu shi nan za a iya tuna a ce wani sadda yana kansila ya yi rijiyar nan da muke ɗiban ruwa. Ko kuma a'a, ga wata kwalbati wadda ƙila a cikin ma unguwarsu take, Ko ga wani rami wanda a'a a unguwa yake, mutane sun damu, ya takura, ya kashe, ya tare hanya, ba a wuciya da ƙasi aka mi a ce a'a, wani sadda yana kansila shi yayi wannan. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ina tabbata maka ayyuka ne waɗanda kansila ka iya yin su, amma ba a yi. Kawai dai an mai da kujeran kaman famfo, kawai ka tare bokitinka, ruwa su cika, ka tafi ka yi bukatunka. To ban zo da wannan ƙuduri ba, kuma in Allah ya so ya yarda ba zan kasance cikin masu wannan ƙuduri ba.
To honorable, menene fatan ka ga su al'ummar yankin Tudun Wada?
To abu na farko, zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da sallah ga al'umma ta yankin Tudun Wada gaba ɗaya, musamman shugabannin jam'iyya ta mai albarka ta PDP da dukkanin al'ummar yankin Tudun Wada. Ina yi musu fatan Allah ya karɓi ibadanmu, Allah shi gafarta mana kurakuranmu, ya sa mu cikin bayansa 'yantacci. Saƙo na gaba shine ina kira ga al'umma da a yi haƙuri. Mun shigo sabuwar gwamnati, kuma alhamdulillah Allah ya albarkace mu da gwamna wanda zan iya bugun gaba in ce tun da an kai Zamfara State ba a taba samun gwamna a jihar Zamfara mai ilimi irin gwamnan mu na PDP ba, Dr. Dauda Lawal Dare. Ba a taba samun.
Mutane za su iya cewa saboda kana dan PDP ne kai yawan ga magana. Wani tabbaci za ka ba?
Ai a buɗe take. Ai akwai wani ana cewa wane ya yi gwamna daktawa ne, akwai kuma daktawa ne wanda ba sai na haɗu sunansu, amma ƙarshe ba kajin an sa PhD. Don me? Don dama ƙazahi ne an kai kasan an ce in an ko an goga jini inda ba tambo to gogewa yake. Amma idan aka ce Dr. Dauda Lawal sai an ce PhD dole ne. Number one. Number two, na tabbata ba nan Najeriya ba, har Ingila, har America, ba inda Dr. Dauda Lawal zai tsaya ba a tabbatar da cewa lalle mai ilimi ne ya tsaya gurin ba. Wannan ko mutum yana adawa sai ya faɗi wannan. Sannan alhamdulillahi, ayyukan da Dr. Dauda Lawal ya ɗauko sun nuna cewa lalle shi mai ilimi ne, ba sai an faɗi ba. Ka fahimce ni? To wannan ko ina PDP, kowace jam'iyya mutum ke, in dai zai yi adalci, na tabbatar da sai ya haɗa ma haka. Abu na gaba shine al'ummar jihar Zamfara, mu gode ma Allah domin mun shigo sabuwar rayuwa. Kamar jawabin da mai girma gwamna ya yi, na kalle shi inda yake cewa a haɗa ma al'umma sai sun yi haƙuri. An saba ma jihar Zamfara da kawai a ta kwasa kuɗin al'umma ana zubarwa babu gaira babu dalili, a wuce for nothing, ba a san me an kai ba. To in Allah ya so yadda, wannan gwamnati gwamnati ce ta gyara, kuma mun fara gani. In ana gaddama a tambayi ma'aikatan jihar Zamfara, sun fara gani.
Sun fara ganin mene ne kenan?
Sun fara ganin gyara.
Gyara kamar nan?
Inda mutum ya zo yana gwamna ya kasa biyan albashi. Ni tambayar da nake har kullum, shin allocation na jihar Zamfara ne an ka babbadawa da an ka biyan albashi, ko kuwa ina allocation din jihar Zamfara ke tafiya da an ka biyan albashi har an kai wata 3? Akwai masu har wata 4 ba a biya su albashi. Amma mai girma gwamna yana zuwa, ba shi ya ci kuɗin nan ba, bai san ina sun kai da kuɗin nan ba, amma su al'umma sun sani, kuma su da na kwashi kuɗin sun san inda sun ka kai kuɗi. Amma ya kau da ido, kuma ya zo ya yi double salary at once, wanda ranar nan Gusau sai da ta koma da kasan ana hawan Arfa, duk inda ka ga mutum murna ya kai.
To honorable, daga ƙarshe menene saƙon ka ga al'ummar Tudun Wada?
Saƙona ga al'ummar Tudun Wada, kamar yadda na ce, ina ba su haƙuri na kasancewa an samu kai cikin sabuwar gwamnati, kuma gwamnatin da ta zo ta ilimi ba irin wadda an ka saba ba, to sai an yi haƙuri. Duk abin da aka ce gyara za a yi, to dole sai an yi haƙuri. Na biyu, mu jajirce da addu'a. Wannan gwamna namu, Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mashi gaba, kada Allah ya bashi da dubara shi, Allah ya zame gatan shi.
Na uku, da mu haɗa kanmu, musamman a yankin Tudun Wada. Muna da buƙatoci waɗanda kusan in ce duk gwamnatocin da na gabata ba mu mori romon mulkin demokuraɗiyya ba a Tudun Wada Ward. To mu haɗa kai domin samun wannan romo da ake samu na mulkin demokuraɗiyya ta hanyar ayyukan ci gaba, raya ƙasa da raya al'umma da abubuwa na ci gaba a Tudun Wada Ward. Idan babu haɗin kai, duk yadda mun kaso mu tunkari wasu matsaloli, ba za mu samu abin da muke so.
To, masu kallon mu, shirin Dandalin Siyasa kenan muka kasance da shi, inda yau muka karɓi bakoncin Injiniya Salisu Isa, ɗan takarar kansila a yankin Maya North, a yankin Tudun Wada Ward. Sai a kasance da mu a wani lokacin. Da jima.